To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da zuwa tasha mai albarka. Sabon salo kuma sabon labari na fim ɗin Gidan Sarauta. Ku tsaya ku ji abubuwan da suka faru a fim ɗin Gidan Sarauta bisa yadda Bello ya nuna damuwarsa akan Bintu, bisa yadda tsohon gwamna, wato ko abokin mahaifinsa mai martaba, ya so i faɗawa Yarima Bello wata magana wacce bai ta dace ba. Hakan ne isa Fa'iza ta nuna damuwa, ta ce dole ko ta wani hali dole sai ta koma gidan tsohon mijin nata, wato ko Bello Yarima ɗan gidan sarki. To mai saurari, idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribers, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta kuci. Wayannan manya-manyan dalilan ne isa aka tsananta bincike, kuma aka tsananta bincike a cikin fim gidan sarauta. Asirin Fa'iza da mahaifiyar Fa'iza, asirin nasu ya tono bisa yadda suka saka wa Bintu karen tsana, suka wa Bintu wasu abubuwa wanda ba su dace ba. Ku ci gaba da bibiyan mu a cikin bidiyon nan ku ji abubuwan da suka faru kuma abubuwan da suka fito daga bakin Bello. Bello ya fito ya faɗa wa abokin mahaifinsa, wato tsohon gwamnan garin nasu, ya fito ya faɗa masa wata magana wacce bai san ya faɗa masa ba, saboda shi ma ya hau sama kuma ransa ɓaci, kuma ba kowa ce ta haddasa wannan fitinar ba face Fa'iza. Mahaifiyar Fa'iza ta ba wa Fa'iza ɗaurin gindi 100% bisa yadda ta ba ta goyon ba kuma ta ɗaure mata gindi, ta ce duk abin da za ta yi ta yi, ta tsaya mata, babu abin da zai faru sai alkhairi. Wasu abubuwa da suka fito daga bakin mahaifiyar Bello, ta nuna fushinta kuma ta nuna damuwarta bisa yadda ta ce dole ko a wani hali Bello sai ya mai da Fa'iza gidan ta na aure. Amma abubuwan da suka fito daga bakin Bello, ya yi ladabi kuma ya yi abin da ya ce, sannan kuma ya yanke shawara da shi da Bintu bisa yadda suka yanke shawara kawai su gudu su bar garin gabaki ɗaya, su yi nesa da su, saboda sun ga sun sa musu ƙahon zuƙa, ma'ana sun takura musu. Wannan furcin da Bello ya faɗa, hakan na isa mahaifiyarsa bai san tana bayansa ba, ta ji abin da Bello ya fito ya faɗa daga bakinsa. Hakan na isa ya ce to tunda an yaka, to ya san dabbar da zai, ya ce dole sai ya ɗauke Bintu ya yi nesa da su, saboda sun ga kamar sun tsani Bintu, ba sa son ta kwata-kwata. Hakan na isa Bello ya ce to tunda an yaka, to shi fa ba zai iya jurar baƙin cikin da ake cusa masa kuma ake cusawa Bintu ba. Dole sai ya nemo wa kansu da kansu farin ciki da walwala tsakaninsa da shi da Bintu. Wasu abubuwa da mai martaba fito ya faɗa wa tuko mahaifin Bello ya tsorata al'umma da ke cikin fim ɗin Gidan Sarauta bisa yadda ya ɗaga musu hankali. Mahaifin Bello ya bayar wa Bello goyon baya kuma ya ƙara wa Bello ɗaurin gindi. Wasu abubuwa da suka fito daga bakin mahaifin Bello ya nuna so da ƙauna akan Bello, kuma ya ba wa Bello ɗaurin gindi bisa yadda ya ga abubuwan da ake yi wa Bintu, saboda mahaifin Bello ya san gaskiya kuma baya danne ƙarya saboda ya faɗi gaskiya ko kuma don mutane su kalle shi da wani aibu ko kuma wani laifi. Bello ya samu ɗorin gindi sannan kuma ya samu goyon baya a gurin mai martaba, wato ko mahaifinsa, bisa yadda mahaifiyar Fa'iza take cewa wannan lamarin da aka shirya akwai asiri, kuma ta ce dole yadda za a dole sai Fa'iza ta koma gidan Bello. Amma Bello ga abin da ya faɗawa mahaifiyar Fa'iza, ya ce babu gudu ba.